نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau insha Allahu shirin namu zai tattauna akan gida na gari. Me ake kira gida na gari? Gida na gari ba shine gidan da ya fi kowanne ginuwa, ko ya fi kowanne kwalliya, ko ya fi kowanne design, ko ƙaye, ko birgewa, ko tsada, ko location, ko kuma ventilation, ko kuma wato decoration ba. Duk waɗannan ba su ne ake nufi da gida na gari ba. Abin da ake kira gida na gari shine gidan da aka raya shi da imani, aka raya shi da nutsuwa, aka raya shi da tauhidi, aka raya shi da sunna, aka raya shi da azkar, aka raya shi da karatun Ƙur'ani, aka raya shi da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da nagarta da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mai gida da 'ya'yan gida da zuriyar gida, kuma aka ɗabbaƙa koyarwa da tarbiyya da ladubba irin na addinin Musulunci. Irin wannan gidan muke nufi, wanda Allah Ta'ala ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah Ta'ala ya sanya muku a cikin gidaddajinku sakanan, nutsuwa. Ashe asalin gida wato guri ne na nutsuwa, guri ne na tara hankali, guri ne da idan mutum ya shiga to ya shiga wani guri da yake jin ya samu kwanciyar rai, ya samu ɗauke haso, ya samu nutsuwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu huɗu yana daga cikin arzikin mutum a duniya. Daga ciki akwai samun mace ta ƙwarai, akwai samun gida mai yalwa, akwai kuma samun aboki na ƙwarai da kuma abin hawa mai kyau. Yana daga cikin arzikin mutum Allah ya bashi gida mai yalwa. Yalwar gida iri biyu ce, akwai yalwa da ma'ana ƙaton gida, akwai kuma yalwa na zaman lafiyar gurin. Domin duk girman gida da kasancewarsa ƙato, idan babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, wannan gidan ba za a yi masa hukunci da cewa nutsatsen gida ba ne ko kuma gida ne da aka samu fahimta a jikinsa ba. Malamai sun yi rubuce-rubuce, a cikin rubuce-rubucen suna nuna mana yadda ya kamata wato mu fahimci gidajenmu da kuma yadda ya kamata mu tsara su. Akwai malamin da ya kawo abubuwa 15, yana ga duk gidan da aka ɗora shi ko aka gina shi gini na ma'ana, ba gini na bulo ko na ƙasa, wannan duk gwargwadon arziki ne da wadata da samu da yalwa, wataran ma har da almubazziranci. Wannan kowa ya je ya design ɗin da yake so, kowa ya je ya samu location ɗin da yake so, ya samu filin da yake so, ya irin ginin da yake so. Wannan duk ba matsala ba ne. Amma abin da ake so, raya gida da imani, raya gida da tauhidi, raya gida da sunna, raya gida da ladubba da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Wannan shi ake magana a kai. To daga ciki ya ce abin da ke raya gida, wato in za a shiga gidan a dinga ambaton Allah. In mutum zai shiga gida ce bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa alallahi rabbina tawakkalna. Irin wannan gidajen waɗanda aka gina su akan in za a shiga akan shiga da ambaton Allah, to shaidanu da kansu sukan ce wannan gidan wato ya fi ƙarfinmu, ko ba mu da masauki, ko ba mu da abinci, ko ba mu da nutsuwa a cikin irin waɗannan gidaje. Sannan in za a shiga gida a dinga kulle ƙofa, wato ƙofe a ce ko bismillah za a kulle ƙofa. Wato gidaje so ake zama akwai ƙyaure, da kullewa da buɗewa ya zama yana hannun gidan, ba kawai kamar da bari gidajenmu a buɗe, mai son shiga ya shiga sanda yake so, mai son fita ya fita sanda yake so ba. Mu bayan makullai kuma suna da Ƙa'idodin shiga, mutum ya zo ya sallama, ya nemi izini, wanda sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga gida yakan fara da aswaki, kamar yadda ya hadisin Nana alaihi wasallama, an tambayi Nana Aisha da me manzon Allah yake farawa in ya shigo gida, ta ce yana farawa ne da yin aswaki. To haka na hadisi wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 2018 daga Jabir ɗan Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum zai shiga gidansa ya ambaci Allah lokacin shiga da lokacin sa shaidanu mun samu makwanci. Sannan kuma idan ya zo cin abinci bai Allah ba, sai ce mun samu makwanci. Mutum ya sallama idan zai shiga gidansa, ko da ku yana ga gidansa ne, to ya sallama. Wannan sallama tana sa albarka da nutsuwa a cikin gidaje. Sannan mutum ya zo ya nemi izini lokacin da zai shiga, ba kuma sai ya leƙa ko sai ya wato kai kansa cikin gida sannan ya ce yana neman izini ba. A adkhulu, in shigo, ko kuma an san da zuwansa a buɗe masa ƙofa. Sannan ana so mutum ya dinga yin alwala a cikin gidansa, saboda hadisai da aka ce man taɗa harafi baitihi, wanda ya alwala a gida. Kuma ana so mutum ya dinga yawaita sallar nafilfili a gida, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku raye gidajenku da sallar nafilfili, kada ku mai da su kamar makabarta. Sannan yawan karatun Qur'ani da ware lokacin da mai gida da iyalin gida za su karanta Qur'ani, ko da a safe ko da yamma, da kuma yawan ambaton Allah. Ya ce misalin gidan da ake ambaton Allah da gidan da ba ambaton Allah kamar misalin rayayye ne da matacce. Sannan kuma kada mutum ya shigar da karnuka ko ya shigar da gumaka sassaƙaƙu ko butun butumi ko hotuna a lilliƙe a cikin gidaje. Wannan duka yakan haramta wa mala'iku shiga wannan gida. Sannan kuma ana so mutum ya zama yana taimakawa iyalansa, yana tallafawa iyalansa a cikin ayyukan cikin gida, kada ya zama ya shiga gida ɗaura fuska ko ya murtuke fuska. Sannan asali mace an fi so ta zauna a cikin gidan mijinta, wato ba za ta fita ba sai da wata larura. Asali mata 'yan cikin gida ne, su zauna a gida, duk wata hidima a dinga yi musu kyauta da umarnin Allah ta'ala. Sannan ko mace ita aka ɗorawa nauyin kula da gida, wal mar'atu ra'iyatun fi baitu zawjiha. Sannan kada a ba wani izini ya shiga gida ba tare da amincewar mai gida ba. Sannan mace tana iya yin sadaka da abincin mai gida ko ta bayar da sadaka. To a nan ne Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya kawo abubuwa guda biyar game da mace ta ɗauki wani abu a cikin gidan mijinta, ko abinci ko abin sha ko wani abu ta bayar. Ya ce hali biyar ne. Hali na farko, idan mijin ya yi mata izini, ya ba ta umarni cewa in kika ga abu kaza ki bayar, na baki izini ki dinga ba da kaza, to nan za ta bayar gwargwadon yadda ya ce a bayar. Na biyu, idan ya hana ta, ya ce ki sake ɗaukan wani abu nawa ki bayar ba da izini na ba, to a nan ta baya haramun ne. Sannan na uku, inda ta zaci ko take da zato mai ƙarfi cewa baya son a bayar, bai ce mata ka a bayar ba, amma tana gani a fuskar san an bayar baya so, to kar ta bayar. Da kuma inda in ta bayar za ta ga alama a fuskarsa babu wata damuwa, baya nuna damuwa in an bayar, wato yakan ma ji daɗi, amma ba zai ce a bayar ba, amma an bayar yana jin daɗi. Ya ce to a wannan sura ma tana iya bayarwa. Inda kuma take shakka shin in ta bayar da wani abu a gidan zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, to a nan kada ta bayar, domin tana shakkan cewa wato waɗannan su ne hali guda biyar da ya kawo wanda mace za ta tsinci kanta a ciki wajen bayar da abinci, ko dafaffe ko ɗanye ko mai yawa ko kaɗan, dangane ga wato cikin gida. Sannan kuma kashe wuta a lokacin da za a fita ko za a kwanta a cikin gida. Wannan hatta hukumar kiyaye gobara takan faɗi wannan cewa a dinga lura da wato wuta domin tana haɗa gobara, a bar abubuwa a kukkunne, abubuwa masu gas ko masu fetur ko masu kananzir da kuma abubuwan wutar lantarki ɗin nan wanda za a bar soket a kunne, duk wannan yana iya yin spark da daddare ya kama da wuta ba a sani ba. To kaga kuma irin na dama da ake kunna na lagwani ko a ci balbal, wanda idan an sa lagwanin an sa man kaɗe ko an sa abin nan, bera yakan iya zuwa ya kifar da wato shi abin zuba abin nan ɗin man, sai ka ga wuta ta tashi a cikin gida. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Sai kuma ambaton Allah lokacin fitowa. Wannan su ne a dunkule abin da wani mashhurin malami ya kawo guda 15 waɗanda suke ladubba na cikin gida. Akwai kuma a cikin Mawsu'atul Fiqh Islami na Tuwaijiri, shi kuma ya kawo ƙarin abubuwa kusan guda 30 da 'yan kai akan abubuwa da ya kamata a kiyaye lokacin shiga gida. Shi ma ya fara da cewa idan mutum yana son ya gina gidansa akan alkhairi, adabul buyut, to abin da zai Dinga faɗa in zai shiga gidansa, wato gidan a sabawa duk mai shiga gidan ya dinga yin sallama, ya dinga kuma neman excuse, yana neman izini. Ba haka kawai gida ya zama kawai kowa ya shiga sanda yake so, ya fita sanda yake so. Ba a san mai shiga ba, ba a san mai fita ba, ba a san yaushe ake shiga ba, ba a san yaushe ake fita ba. Ya kamata ya zama gidajenmu suna da tsari. Ya buɗe da Ayatun Nur, aya ta 27, da Allah Ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya kuma abota imani, kada ku shiga gidaje da ba gidajenku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga masu gidan. Wannan shi fi alheri a gare ku don ku tuna. Da kuma hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya fito da shi a mai lamba ta 2018, wanda a ciki Jabir yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum ya shiga gidansa ya ambaci Allah a lokacin shiga da lokacin cin abinci, sai shaiɗan ya ce babu gurin kwana a ciki, a gurin kuma babu abinci. Wato ba za ku samu abinci ba tunda ana ambaton Allah a lokacin cin abinci, ko ba za ku sami wato gurin kwana ba tunda masu gidan suna yawan ambaton Allah. Haka nan idan ko mutum ya shiga gidansa bai ambaci Allah ba, sai shaiɗan ya ce mun samu gurin kwana. Idan kuma ya zo cin abinci bai ambaci Allah ba, sai shaiɗan ya ce mun samu wato abin kalaci. Sannan idan mutum ya shiga gida da me zai fara? Shi ne shi ma hadisin Muslim mai lamba ta 253 wanda aka rawaito daga Shuraih yake cewa na tambayi na Aisha da mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake farawa idan ya shigo gida. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo gida yakan fara da goge bakinsa. Mutum ya sha shiga kasuwa, ya yi ciye-ciye, ya wato bakinsa ya yi bushe, ya yi bashi, to kamata ya shigo gida ya fara gogewa domin kada iyalansa, tunda su Laraba suna da wata al'ada na sumbata da runguma. To kaga ka a zo a sumbaci mutum a rungume shi kuma a ji yana karni ko yana tsami ko bakinsa yana wari. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu dinga yin wato siwak, muna yin aswaki lokacin da muka shiga gida. Sannan gida ana son a gina shi akan kyawawan halaye nagartattu, kamar yadda ya zo a hadisin na Aisha wanda Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 3895, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalansa, ni ne mafi alheri ga iyalaina. Wannan hadisi yana nuna mana kenan cewa mai gida ya zama ya yi kyakkyawan zamantakewa da iyalansa, ya yi kyakkyawan mutunci da iyalansa, kuma wannan shine zai sa iyalan samu nutsuwa, samu kwanciyar hankali. Sannan kyakkyawan wato bawa iyali da tausasa musu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 1118 cewa ku ji tsoron Allah a cikin mata, domin kun riƙe su da amana ta Allah, kuma kun halasta gabansu da kalmar Allah. Don haka yana daga cikin haƙƙinku a kansu, kada su bari wani ya zo ya zauna a shimfiɗa ku wanda ba kwa so. In sun aikata haka, kuna iya ladabtar da su da duka ba mai jin rauni ba. Kuma kanku ku wajibi ne ku ciyar da su, kuma wajibi ne ku yi musu tufafi. Ko kaga kenan mata bai kamata a dinga tsorata su ko ana firgita su ko ana razana su ko ana ɗaure musu fuska. Ka hana ta fita, ka hana ta mu'amala da kowa sai kai, kai kuma ɗin ba ta jin daɗin mu'amala da kai. Baka sakin fuska, baka murmushi, baka dariya, baka fara'a, baka zama da ita ku hira, baka zama da ita ku tattauna. So kaga dole kullum tana cikin damuwa. Yi ga mata sun shiga group group na WhatsApp, ana cusa musu dafi iri iri saboda sun rasa abokan hira daga mazajensu, sai zai shiga hira da wasu tambaɗaɗɗu a duniya waɗanda za su cusa musu wani abin da za su zo su ruguje gidan gabaki ɗaya. Na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana aikace da yake mu'amala kyakkyawa da iyalansa. Sannan yana daga cikin abin da yake raya gida ya zama akwai ilimi a gidan, ya zama akwai wata 'yan maktaba ko wani ɗan labirari, a saka littattafai. Idan ana jin Larabci a gidan, a sa na Larabci, in ana jin Hausa, a sa na Hausa, in ana jin Turanci, a sa na Turanci, ko ma wani yare ne, ya zama dai an cika, an yi wata maktaba da za a shiga wata ran aje a yi karatu, musamman ga wanda suke da yalwa, suke da hali, suke da iko, da za ka ga an je an yi wa gunki ma ɗaki. Ka gani ga a yi manya-manyan abubuwa, ka gansu ga su nan an giggina su. Wani ɗaki ma rasa me za a ciki, wani ban ɗaki ma ya fi ɗakin wani jacuzzi za a samu ƙato wanda za ka ga hadda talabishin da rediyo da Da kwamfuta ana bayan gida, ana wanka, kuma ana karanta jarida, ana kallon fim. Sai su kawo mutum kuma ya karantarwa da ake daka ilimi, baza ilimi a cikin gida, samar da maktaba wacce take ta ilimi, ta karatu. Ko da game yara za su yi irin wanda ake an da makaranta, a duba game mai ilimi, game ɗin da zai taimaka musu a makaranta, ko na koyon turanci ko lissafi ko ilimi ko na saita ƙwaƙwalwa, ba irin game ɗin da ake yanzu na kashe-kashe ba. Kun dai gani nan yanzu wani yaro an yi yaro ya kashe mutane. Kun ga ashe kenan waɗannan game game da muke gani kullum na harbe-harbe da bindigogi da fina-finan cin naman mutane da shan jini, ashe ba ƙaramin sharri suke yi ba. Mu buɗe irin waɗannan a cikin gidajenmu. Ka zo ka sa satellite, ka sa antenna iri-iri, an buɗe tashoshi iri-iri, ana ta kalle-kallen abubuwa masu kyau da marasa kyau wanda suke kunshe da dafi. Gida ya rushe fa ba a sani ba. Nan ana ganin sa ginanne mahadika ture, ga wuta, ga ruwa, ga AC, ga daga nan za a koyi munanan halaye, a koyi sata, a koyi shaye-shaye, a koyi fasikanci da lalata, duk daga irin waɗannan abubuwan da ake kallo waɗanda suke wato masu ɗauke da dafi, kuma dafin yana shiga kaɗan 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 kaɗan, domin dama mai rushewa matakin da yake ɗauka kenan. Kamar yadda mai tarbiyya yake ƙoƙari, haka mai rushewa yake. Akwai suratul Tahrim aya ta 6 da Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Wa qudu hannasu wal hijara, wato makamashinta ko abin da ake hura wutar da shi shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilazun, akan wutar na akwai mala'iku masu kaushin hali, shidadun masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah idan ya ba su umarni, wa yaf'aluna, suna aikata ma umaruna, abin da aka sa su. Saboda yawan nan wuta ne Allah ya ce mu tsare kanmu da iyalanmu. Ibnu Kasir ya ce bi ta'alimuhum wa tarbiyatuhum, ka ba su ilimi ka kuma wato tarbiyantar da su. To haka nan kuma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda yake kula da gidansa sosai da kuma yadda ya ware lokaci musamman domin iyalansa a cikin gida. Annabi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a hadisin Muslim wanda ya rawaito mai lamba ta 779 cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin gidan da ake ambaton Allah a ciki da gidajen da ba ambaton Allah kamar misalin rayayye ne da kuma matacce. To sannan a ware lokaci na tilawa Qur'ani a cikin gidajenmu. Wannan tilawa Qur'ani da ake yi tana raye gida, tana kuma sa gida akan tarbiyya mai kyau. Ya zama akwai lokaci in an tashi da safe dama akwai azkarus sabah, ya zama an haɗu zikirin nan, ka umarci matanka su yi zikirin safe, su zikirin yamma, duk salolin nan biyar in an yi da nafilfili da shafi'i da wutiri. Waɗannan suna raya gida, suna kawo nutsuwa. Yawan ambaton Allah, yin sallah, karatun Qur'ani ya kori shaiɗanu. Gidan da ake karanta suratul Baqara, shaiɗan yana gudu. Ku taru kai da iyalanka ku rera suratul Baqara, ima ba lokaci ko a kaset ne a sa ana bi, wannan yana kora shaiɗanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku mai da gidajenku su zama kamar makabarta. Inna shaytana yanfiru min albayt allazi tuqra'u fi suratul Baqara, shaiɗan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Muslim ya rawaito mai lamba ta 780. To kun ga ashe kenan sanya karatun Qur'ani da sanya lokaci wannan abu ne mai mahimmanci da yake raya gida. Sannan mai gida a cikin gida ya kamata ya zama yana taimaka iyalansa ko yana rage musu aiki, ko ka taimaka musu ta hanyar ka shiga aikin da kai, ko ka nema musu wacce za ta dinga taimaka musu inda hali fa cikin aikin gida, domin abin ya musu sauƙi. Saboda mace ba Litinin, ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar, ba Lahadi, ba ƙarshen wata. Matan ba sa samun hutu da za a ce yau ba girki, yau ba shara, ba yi wa yara wanka, kullum a ciki suke, ba hutun ƙarshen wata, ba hutun shekara ma. Ba za ka ce wannan watan gaba ɗaya mun yi tanadi, uwar gida ki huta, wato ba za ki abinci ba, ba za ki komai ba, sai dai ki huta, ki ta zikiri, ki ta addu'a, ko tashi mu tafi umara inda hali. To wannan yana cikin abin da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, an tambaye ta cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida me yake yi? Ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, ya kunu fi mihnati ahlihi, ai khidmati ahlihi, yakan zama cikin yi wa iyalansa hidima. Ta ce fa iza hadaratu salatu kharaja ila sala, idan lokacin sallah yayi sai Annabi ya fito. Wato in ba lokacin sallah ba ne zaka same shi ko dai yana karantar da sahabbansa Ko yana tarar baƙi ko kuma yana wato ilmantar da su. Imam Bukhari wato mai lamba ta 676. Haka nan kuma bayar da nasiha da faɗakarwa ga iyali, kada mutum ya bar gidansa haka. Kun ga Allah ta'ala cikin suratu Ɗaha aya ta 132 ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma juriya wajen yin sallah. La nas'aluka rizqan, ba ma roƙonka ko tambayarka arziki, nahnu narzuquka, mu muke azurta ka, wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe na masu tsoron Allah ne, ko littaqawa ga tsoron Allah, wal aqibatu littaqwa. Haka nan kuma mun ga kissar Luqman a cikin suratul Luqman aya ta 16 zuwa ta 19, ya yi wa ɗansa umarni da ya bunayya la tushrik billah, har zuwa da yake cewa ya bunayya aqimus sala, har zuwa da yake cewa wala tusair khaddaka linnasi, da yadda ya koya ma ɗansa tarbiya, wasbir alama asabaka wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari. In ka duba wasu nasihohi ne guda 10 ya ma ɗansa, waɗanda ake son uba ya zama shi ma yana da taujihi da faɗakarwa ga 'ya'yansa. Haka nan kuma za mu ga lokacin da Umar ɗan Salama yake gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba mu labari ce na kasance yaro ne da ake rena a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ina cin abinci hannuna sai dinga yawo a cikin ƙwarya, in ci can, in ci can, in ci can. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gula musammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, ka ambaci Allah, ka ci da dama kuma ka ci gabanka. Yace tun daga wannan tarbiyya da Annabi ya bani guda uku nan, wato farawa da sunan Allah, ci da hannun dama da kuma cin gabana, ban sauka daga kan wannan tarbiyyar ba. Haka mai gida ana so ya zama mai tausasawa ga iyalansa, wato ba mai tsanantawa ba. Akwai wasu tawaga ta Yahudawa da suka kawo ziyara ko suka kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce samu alaikum, wato ba sa cewa salamu, saboda samu halaka ce, salamu kuma aminci ne. To sai su canza lafazin su ce samu. Sai na Aisha ta fahimci abin da suka ce, ta ce wa alaikum samu wal la'anatu, ta ce wato halakar da kuke nema ta koma kanku tsinannu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwantar da hankalinki Aisha, inna Allah yuhibbu rafiqa fil amri kulli, Allah yana son abu komai a cikin taushi da tausasawa. Sai ce ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce ba? Yace sun faɗa, amma cewa ne wa alaikum, abin ya koma kanku, ai ba sai an tada jijiyar wuya ba. Mummuna addu'a suka yi mana, muka ce Allah ya mai da abin kansu, ba shikenan ba. Haka nan Abu Zar yake cewa tsakanina da wani mutum wanda yana cin yan uwana, sai magana ta haɗa mu, to babarsa ba Balarabiya ba ce, baƙan mace ce. Sai na zage shi na ce ɗan baƙan mace. Sai kai ƙara ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi ya gamu da shi ya ce ya Abuzar, kai har yanzu baka rabu da jahiliya ba, har yanzu akwai jahiliya tare da kai, ya zaka? Sai na ce ya Rasulallah, mutum ya zage mutum, shi ma ya zagi babansa da babansa. Ya ce ya Abuzar, har yanzu akwai jahiliya tare da kai, su ƴan uwanku ne, Allah ya sanya su a ƙarƙashin hannayenku, ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku sa musu tufafi irin wanda kuke sawa, kuma kar ku ɗora musu aiki wanda zai rinjaye su. In kun ɗora musu aiki ko mai nauyi, to ku taimaka musu. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kaga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mutane cewa a daina nuna bambancin wariyar launin fata ko bambancin yare ko bambancin kabila, a dinga cin mutuncin mutum ko ana wulaƙanta shi ko ana tozarta shi saboda kabilarsa ko yarensa ba irin na gidan ba ne, ko wata ma'aikaciya. Kada mutum a cikin gidansa a ce a wulaƙanta direba ko mai gadi ko mai shara ko mai ban ruwa ko mai kai yara makaranta ko mai wanke-wanke ko mai wanki. Duka waɗannan su ma fa mutane ne masu daraja. Kada ka ga sun zo gidanka suna aiki ka ba da dama ga matanka ko 'ya'yanka su dinga tozarta su ko suna wulaƙanta su saboda ba su da hali. Shekaru kaga sun wata ma da ta zo gidan take wanke-wanke, ta haifi mai gidan, ta haifi ma baban mai gidan, amma sai ga saboda ba ta da hali ana daka mata tsawa, yara suna mata maganganu ba ladabi ba girmamawa. To wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ce ta addinin musulunci ka wulaƙanta wanda yake aiki a ƙarƙashinka. Sannan a nuna rahama da tausayi. Akwai wani da ake kiransa Aqra'u bin Habis at-Tamimi. Wannan mutumin wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi ya sumbaci Hassan, wato irin sumbata da ake ma yara a kumatu. Sai wannan mutum ya ce, a ni ina da 'ya'ya guda 10 fa, ban taɓa sumbata wani ba ko na ja wani a jiki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to wanda ba shi da tausayi kam ba a tausayinsa. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun ga wannan mutum shi bai saba jan yara a jiki ba, bai da lokacin yara, kuma yana mamaki da ya ga an zaunar da yaro har ana magana da yaro. Shi yana ga yaro darajarsa bata kai wai ka zauna da ɗanka ku yi hira ko ku yi magana ba, ko.
Ko ka saka masa jiki ba. A'a, mu saka wa yaran mu jiki yadda ba za mu sa musu taɓara ko mu sa musu wato rashin tarbiyya da kuma mu shagwaba su ba. Kuma ba za mu ja da baya da mu nisa da su yadda kuma su dinga mu yi musu jafa'i, suna jin tsoron mu, suna gudun mu, suna kuma wato firgita in sun gan mu ba. A'a, mu tsaya tsaka-tsaki, mu dinga nuna musu abubuwan da za mu musu kyakkyawar tarbiyya. Saboda yanzu da can ana gallaza ma yara da duka da zagi da rankwashi da duka da bal da mutum. Yanzu kuma da aka zo aka yi ilimi, sai kuma yanzu kuma ake shagwabar da yara. Sai ga yaro yana laifi fa, yana aikata abin da bai kamata ba, amma ka ga uba da uwa suna lallashinsa, suna ba shi haƙuri. Dama an ce alƙiyama ta kusa, iyaye za su koma su zama bayan 'ya'yansu. Tun safe kake ta hidima ka tara ma yaro abin da za a kai shi makaranta, a yi masa uniform, a ba shi abinci, abin da zai ci, duka kana ta ƙoƙari ka fita. Amma kuma sai ka ga ka kasa control ɗinsa saboda ka ba shi dama, yana jin yafi ƙarfin kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kamar yadda Anas dan Malik ya ce, shine mafi tausayi ga iyalai. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗa da aka bayar da shi shayarwa a can kan tudu a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi tare da mu ya je ya shiga wannan gidan, kuma gidan har da hayaki, saboda shi wanda yake renon shi Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato gidan shi makeri ne, matarsa ce kuma take kula da yaron. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka zai shiga wannan cikin gida, ga hayaki na tashi, ya je ya sa fito da jaririnsa, ya rungumi jaririnsa, ya sumbaci jaririnsa, ya dawo. Sannan sakin fuska da kuma murmushi yana cikin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake so mu raya gidajenmu da shi. Nana Aisha take cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya guntse fuska ba ko kuma ya kekece da dariya ba. Tace sai dai ina ka gan shi yakan yi murmushi, kuma yana cewa kada ku wulaƙanta aikin alheri komai kankantansa, ko da ka gamu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska. Wancan Bukhari da Muslim ya rawaito, wannan ko Muslim ya rawaito. Sannan yin haƙuri yana daga cikin ɗabi'o'i masu kyau. Yin haƙuri da jaraba da masifu da za su samu na rashi ko na tawaya ko na rashin lafiya. Wata ran sai ga an waye gari duk gidan ba a da lafiya, dan abin da ka taso za a yi cefane duk sai a tafi asibiti a baya. Irin wannan sai ka ga ya fara jin haushin matar, yana jin haushin ƴaƴan, kamar suka jawo masa asara. Larura in ta zo da jarabawa tana samun wata ran ta samu iyalanmu. Kuma dama Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Suratul Baqara aya 155 zuwa 157. Allah ta'ala ya ce lalle za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da yunwa da kuma tawayar dukiya da rayuka da 'ya'yan itace. Ka yi bishara ga masu haƙuri waɗanda idan musifa ta same suke cewa inna lillahi, mu mallakar Allah ne kuma gare shi za mu koma. Wannan su ne salatin Allah yake tabbatuwa a kansu da rahama, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Sannan kuma za mu ga a koya ma ladubban gida girmama baƙi masu zuwa gidan, ko dai baƙon mata ne ko baƙinka ne. Kada mutum ya zo gidanka ya tafi yana tsaki cewa ba a san darajar mutane ba ko ba a girmama mutane. Ku duba kissa Annabi Ibrahim da Allah ya ba mu a cikin suratul Zariyati daga aya ta 24 zuwa 27. Yace hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin Annabi Ibrahim wato game da baƙinsa a waɗanda aka karrama su ya zo maka? Izdakhalu alayhi faqalu salama. Lokacin da baƙin Annabi Ibrahim suka zo, wanda mala'iku ne, suka ce aminci ya tabbata a gare ku. Yace salamun qaumun munkarun, kuma aminci tabbata a gare ku, amma mutane da mu san ku ba, daga ina kuke? Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Ka gani, sai shiga gida, sai ku gashi ya zo da ɗan mariki kyafaffe, an riga har an gama dafa shi, an soya, an kawo musu. Faqarrabahu ilayhi qala ala ta, ya motso musu da shi, yace bismillah, ba kwa ci ba? Kaga wannan ya nuna yadda Annabi Ibrahim ya girmama baki. Nan da nan har an yanka ɗan maraki, har an soya, an kyafe, an kawo musu, an gabatar musu a matsayin su ci. Haka Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya cutar da maƙocinsa. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Da mun yi aiki da wannan hadisi da matsalolinmu da yawa sun kau. Da mafi yawa matsalolinmu ko cutar da maƙoci ne, ko rashin girmama baƙo ne, ko kuma surutu na faɗar abubuwan da bai kamata ba waɗanda za su iya kawo tashin hankali ko fitina ko rashin Fahimta tsakanin jama'a ko gulma ko annamimanci ko kinibibi ko haɗa fitina. Sannan gida ba zai yi kai kaɗai ba, akwai makota. Wasu unguwannin da wasu gidajen, musamman yanzu da aka shiga wata al'ada, sai ka gama makoci bai san makoci ba, kowa bai san halin da yake ciki ba. To an kawo katon kyaure an yi, an kawo mai gadi an aje, an kawo kare an aje, an kawo CC kyamara an sa, an kawo wasu karafuna da wani security kyaure an sa, ga shi an kewaye da fitila, an ce danja. To wa zai je gida ko an rubuta danja a saman gida? To sai ga makota ma ba sa irin shiga, ko a ce an yi wa juna barka ko an yi kaza, saboda duk kowa tsorata da kowa. Zama ne ake yin sa duk babu aminci, babu kwanciyar hankali sosai. To irin wannan ya kyautata makota wata sai kaga ya kiwa. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari, ma zala yusini Jibrilu bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da ka kula da makocinka har sai da na ɗauka za a gadar da makoci a cikin wanda za su ci gado. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Zar yake cewa, ya kai Abazar, idan zaka dafa abinci ka sa romo, miyar ta yawa saboda makota. Yanzu ko kaga ma an ka kawo, in dai ba ɗanye ka ba makoci ba, in ba kuma cikin talauci yake ba ma zai karɓi wani dafaffen abincinka a wasu unguwannin. Wasu unguwannin kuwa har yanzu ana wannan al'adar. Sannan taimakawa masu buƙata. Ba laifi a ce wani gida an aje wani kwano na musamman domin taimakawa wasu da za su zo da larura, ko a abinci a ajiye saboda baƙi ko waɗanda za su zo daga baya zo samu abinci. Hadisi ya zo daga Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda iyayewa mumini baƙin ciki daga baƙan cikin duniya, Allah zai yi masa baƙin ciki daga baƙan cikin lahira. Wanda ya sauƙaƙa wanda yake cikin kunci, Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Wanda ya suturta musulmi, Allah zai masa sutura duniya da lahira. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙa bawa yana taimakon ɗan uwansa. Sannan kuma sada zumunta da jawo dangi. Kada mace ta ce danginta ne kaɗai za su zo gida ko dangin miji kaɗai. Dangin nan duk ɗaya ne fa, iyayenka da iyayenta duk ɗaya ne, danginta danginka duk ɗaya ne. Ya kamata ku karɓi wani hannu biyu, sai dai kowanne a san hukunce-hukuncen shari'a da ya shafe shi wajen shiga gida da kuma yadda za a yi masa bayani ya fahimta. Sawa'un iyayenka ne ko iyayenta ne, danginka ne ko danginta ne, kowa a bashi dama ya zo a yi zumunta tare da shi. Musamman uwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya ce wa fi cancantan abotaka kyautatawa, ya ce babarka, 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 sannan babanka, sannan makusancinka na kusa na kusa na kusa. Sannan afuwa da yafiya yana cin abin da yake kawo fahimtar juna ko da a cikin gida ne. Kada a dinga yawan fushi da yawan faɗa da yawan fitintunu da yawan a dinga yawan kai zuciya nesa, sai idan abu ya zama wani abu daban wanda yake ya saba Allah, to a nan ne ake nuna fushi, ake nuna damuwa, kuma ake nuna ba amincewa ba. Sana yi ƙoƙari a wadata iyalai da abinci na halal, saboda Allah ta'ala cikin suratul Baqara aya ta 172 ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku masu imani, ku ci daga halal da wanda na azurta ku, kuma ku gode wa Allah in kun kasance gare shi kaɗai kuke bauta. Kuma hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 1015 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ku mutane, haƙiƙa Allah ta'ala tsarkakakke ne, baya karɓa abu sai tsarkakakke. Kuma Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi, ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa, wato abin da yake na halal, kuma ku yi aiki na ƙwarai, ni ina sane da abin da kuke aikatawa. Haka kuma ya ce ya ku muminai, ku ci daga halal daɗaɗa da na azurta ku. Sannan ya ambaci mutum yana tsawaita tafiya, ya yi ƙasa-ƙasa, ya yi ƙura-ƙura, ya yi butu-butu, ya yi ƙura-ƙura, yana ɗaga hannunsa zuwa sama yana ya Allah, ya Allah, abincinsa haramun, abin shansa haramun, tufafinsa haramun, kuma gashi an rene shi da haramun, ta ƙaƙa za a amsa masa ko ya za a amsa wa irin wannan? To da haka nisantan abubuwa na haramun da abubuwa masu ƙazanta da datti da nisantar da su hissiyan wa ma'anan, hissan wa ma'anan, wani na cin abin da ya kira gidaje, ya kuma kawo alheri, ya kuma kawo zaman lafiya. Duk abin da ka san haramun ne, zahirinsa gashi ƙarar haramun ne, to a nisanta gida da shi. Kamar yadda ya zo hadisin An-Nu'man bin Bashir, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai yake nuna kunnensa yana cewa haƙiƙa halal bayyananniya ce, a bayyane take halal, kuma haƙiƙa haram ita ma a bayyane take, amma tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa, mafi yawan mutane ba su san su ba. Wanda ya kiyaye kansa daga shubuhohi to ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wanda ya fada cikin shubaha ya fada haram, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a ƙofar shinge, saura kiris ya kiwo a ciki. Ku saurara, kowane sarki yana da iyaka. Ku saurara, haƙiƙa, ku saurara, haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, Idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciya. Bukhari ya rawaito mai lamba ta 1599. Sannan kiyaye gabbai, kada mutum ya bada dama a gidansa a zo ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwa na saɓon Allah a ciki. Yana cin abin da musifa take faɗawa gida da la'ana. Kaga gida gashi ƙato, gashi an masa gini na zamani, an cika shi da kayan alatu, amma ba nutsuwa ba, kullum ihu ake ana kururuwa saboda musifar gidan da rashin arziki da rashin albarka da yawa a gidan, saboda mai gidan ba ruwansa da abin da wato za a kiyaye na dokokin Allah da kuma na yin abin da ya kamata. To irin wannan yakan jawo gida rushewa da tarwatsewa, da kuma a kullum ana cikin rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa ta zuciya, saboda an ba kowa ya abin da ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani bawa da Allah zai bashi nauyi na kula da iyalansa ya mutu a ranar da ya mutu yana mai ha'inci, wato rashin tsayawa wajen ya ga cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Wani ba su ya ɓata hajiya, wani ba su ya ɓata ‘ya'yansa ma, lallashinsu yake, suna laifi yana lallashinsu, face sai Allah haramta masa shiga aljanna. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljannata. Babu wani bawa da Allah zai bashi nauyin kula da iyalansa ya mutu a ranar da ya mutu yana mai ha'intar waɗannan, sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Saboda haka wannan ma yana cin abin da za a kiyaye. Ba da dama a liƙe hotuna a jikin garu, ka gansu ɗirka ɗirka an sassa, ana kamar ci gaba ne, wayewa ce, an yi hoton baba na kaka na inna na waye. In ya zama dole a nemi album a saka a cikin mana a rufe, ranar da ake buƙata sai a buɗe, amma lulliƙa su a jikin garu sun cika gida. To irin waɗannan mala'iku ba sa son irin waɗannan garin da ake yi. Wannan akwai daga nan ake buɗe ƙofa iri-iri wanda kuma za a iya kaiwa ga wani abu. Akwai wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Abbas ya ce, ni mutum ne mai sassaƙa abubuwa da kuma zana su, kai min fatawa. Sai ce matso, da ya matso sai ce masa ƙara matsowa, ya matso ya ce ƙara matsowa, har sai da ya zo dab da shi sai ce zan gaya maka abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shi yasa na ce ka matso sosai. Ce na ji manzon Allah yana cewa kullu musawwirin finnar, dukkan wanda yake yin butun butumi dan wuta ne. Za a sanya masa kowace sura da ya kirkira ko ya kera ko ya wato abin nan, a yi masa azaba da ita a cikin wuta. An ce sai mutumin ya ji wani iri a ransa, sai ya ce to in ba makawa ka dinga zana abubuwa na fulawoyi da abubuwan da ba su da rai, su ma ana kwalliya da su a gida. Da kuma da hadisin da ya zo daga Bukhari da Muslim cewa na Abi Talha cewa mala'iku ba sa shiga gidan da yake da kare ko sura. Shi asali kare ana aje shi ne a gurare uku, ko dai ka aje shi a gona, can cikin gona ya dinga korar masu zuwa su yi maka sata, sawa'un gonan nan ta kiwon awaki ce ko dabbobi ko shanu ko kuma ta kayan lambu ce, da kuma can cikin kamfaninnika inda ake da kamfaninnika da gurin da ba kowa, a ajiye shi, barayi sun zo za su yi sata tunda ba mutane a ciki, shi ya ihu ya kore su, ko kuma wanda ake fita farauta da shi. Amma gidan da kake kwana kai da iyalanka, baka da bukatan kuma ka aje wani kare ya maka gadi. To gusar da abubuwa marasa kyau daga cikin gida da rufe ido wajen kawar da su ɗin, wannan yana cikin abin da ya kamata mai gida ya zira ido ya sa ido a kai, saboda hadisai da dama da suka zo akan haka. Sannan kuma wajen shige da fice ɗin nan shi ya kamata a ƙara lura. Shige da fice, suwa ya kamata su shiga gidanka, mace ta sani a shari'a suwa aka amince ta shigo ko da ba ta da hijabi, suwaye kuma za su shigo sai an sa hijabi, suwaye ko ba za su shiga ba sai da mai gidan, su ne waɗanda suna iya shiga ko ba mai gidan. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a gane su, waɗanda sai an sa musu hijabi da kuma sauran abubuwa na dokoki waɗanda in ana kiyaye su gida zai zauna wato lafiya ba tare da. Sannan mutum ya yalwata wa iyalansa. Idan mutum Allah ya sa yana da hali, kada ka ba kana da hali kuma ka ba iyalanka a takure, babu tufafi masu kyau, ba abinci mai kyau, babu kaza kaza. Ba a son mutum ya ɗau mataki biyu. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. An fi ya zama ba almubazzaranci ba ƙwauro, ya zama rayuwar gidanka da ta iyalanka tsaka-tsakin rayuwa ce, ba a wuce gona da iri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrabu wa tasaddaqu walbasu min ghairi makhilatin wala sarafin fa inna Allaha la yuhibbu fa inna Allaha Inna Allah yuhibbu an tura ni'imatuhu ala abdihi. Yace ku ci, ku sha, ku yi sadaka, kuma ku sa tufafi ba tare da takama ba ko barna ba. Allah ta'ala haƙiƙa yana so a dinga ganin ni'imar da yawa bawa. Allah ya yalwata maka, sa riga mai kyau, ci abinci mai kyau, shiga mota mai kyau, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka sa tufafi ba da takama ko nuna isa ba. Wannan shi ma yana cin abin da ake so. Sannan mutum Allah ya sa matarsa ba ɗaya bace, yana da wasu matan, to ya musu adalci. Daga cikin adalci ɗin nan, kamar da muka faɗa, ya rarraba musu gurare daban-daban. Ba a haɗa mata a gida ɗaya sai an nemi izinin su, saboda wata tana da tsananin kishi, wata tana da fitina, sai a yi ta rigima, a yi ta faɗa. Amma sun yarda shi kenan, kamar yadda malamai suka yi tafsili guda huɗu cewa asali kowace mace a ware ta daban. Amma za ka yi aure sai ka gaya mace, to ni fa gida na ɗaya, in za ki yadda ki aure ni haka ku zauna, to in ba ki yadda ba kaga ka gaya mata, in ta yadda ta zo ta zauna, in ba ta yadda ba shikenan. Ko kuma ka ce to, ta ce to a raba mu, sai ka raba musu, kai musu gida daban-daban. Daga baya kuma ta ce ka haɗa su, to nan ikon ka ne, in ka ga dama ka haɗa su, ga dama ka raba su, tunda ayin asali a raba suke, sai suka ce ka haɗa su, to nan ikon ka ne haɗa su, ta yi haɗa ma baki za su. Ko kuma suna haɗe su suka ce ka raba su, asali a haɗe suke suka ce ka raba su, to nan ma ikon ka ne, tunda da tun farko ba su ce a raba su ba, sai da kuma ana zo suka ce a raba su. Wato inda suke a rabe suka ce a haɗa su, da inda suke a haɗe suka ce a raba su, nan duk a hannunka yake. Amma asali za ka auro mace sai ka gaya mata cewa to wacce za ka kawo ɗin da wacce take nan duk sai ka musu bayani, ke zan kawo miki mata kuma a nan zan aje ta, ke kuma na aure ki zan haɗa ki da matata, in kin yarda shi kenan, baki yarda ba nemi wacce ta yarda a haɗa su, ke ma a gidanku ba a haɗe suke ba. Wani yana da halin da zai raba, wani ba shi da halin da zai raba. To kowa sai ya duba abin da yake na haƙƙinsa da abin da yake na haƙƙin iyalansa wajen yi musu adalci, wajen rabon kwana da wajen ba su gwargwadon abin da Allah ya hore maka na buƙata, da kuma yi musu adalci. Haka na mutum yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan maza ne duka ko mata ne duka ko maza da mata ne, ‘ya'yan mace ɗaya ne ko ‘ya'yan mata ne daban-daban, duka yi ƙoƙari kai musu adalci. Saboda hadisin Annu'man bin Bashir da yake cewa wato babana ya bani kyauta daga shashin dukiyarsa, sai mahaifiyata Amratu bintu Rawaha ta ce ba zan yarda da wannan kyautar ba har sai ka je ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shaida. Yace sai babana ya tafi da ni wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam domin Annabi ya zama shaida akan wannan sadaka da zai mun. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, a kayi haka ga ragowar ƴaƴanka? Sai ya ce a'a. Sai ce to ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Saboda haka sai aka maida wannan kyauta da aka niyan a ware ɗaya daga cikin ƴaƴa a yi masa, saboda jin wannan hadisi sai aka fasa cewa ko a yi musu duka ko a fasa. To haka nan kuma ƙananan yara su ma yana kamata a dinga jan su a jiki, kamar yadda za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauko Hassan da Husaini, wata ran ya sa ɗaya a gaba ya sa ɗaya a baya, wata ran ya rungume su, wata ran ya ɗauko su jikokinsa. Wannan alama ce ta ƙauna da kuma nuna abin nan. Sannan kamar yadda muka faɗa, asali mace ta zauna a gida ba za ta fita ba sai da izini ko da wata larura ko wata buƙata. Ko da masallaci ne ko za ta, sai ta nemi izinin mijinta. Baya halatta mace kawai ta dinga ɗaukan hijabi ko ta ɗauki lulluɓi ko ta ɗauki gyale kawai ta fita, sai dai ka ji an ce ba ta nan. Wannan laifi ne babba. Idza sta'azanat imra'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'aha. Idan mata ɗayan ku ta nemi izini za ta masallaci kada ya hana ta. Amma bai kamata mace ta dinga fita ba tare da izinin mijinta ba, wannan laifi ne. Sannan kuma mutum zai iya tashi da daddare su sallah tare da matarsa, su addu'a, su roki Allah ya saukar da albarka a cikin gida. Sannan mutum zai fita daga gida ya yi addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To wannan a taƙaice shine abubuwa da malamai suke kawowa wanda zai sa a samu gida na gari, kuma gida wanda ko da a ce gidan ƙarami ne, to waɗannan nagartattun halayen za su iya yalwata shi. Kuma ko da ƙaton gida ne, idan babu irin waɗannan abubuwan sai gidan ya zama ya ƙuntata, an takura, saboda babu addini a cikin gidan, babu tarbiyya ta musulunci, ba sunna, ba tauhidi, to sai ka ga an shiga cikin wani yanayi mara kyau. To muna fata Allah ya inganta gidajenmu, ya inganta yanayin zamantakewa mu, kuma ya sa mana albarka a inda muke zaune tare da iyalanmu baki ɗaya. To yanzu za mu buɗe layi saboda masu kiran mu su kira mu kuma su nemi ƙarin bayani akan bayanin da muka yi. Akwai wani Husaini daga Husaini Musa ya ce Allah ya ƙara mara lafiya da ɗaukaka ya kuma kyautata ƙarshen mu, amin. Akwai Abdulaziz Yunus ya ce malam Allah ya ƙara lafiya. Idris Mahmud ya ce Allah ya tsare. A adalci mai naira ya ce Allah ya ji kan iyaye. Shek Gazali ya ce malam To menene? Shi ma addu'a yi. Wai ana burge shi. To haka ake sai dan a burge ka aka yi aka maka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, kana lafiya?
Alaikum assalam. Lafiya kalau.
To kaji muna bayani akan yadda za a samar da gida na gari, me zaka ce?
Eh, na bi sosai.
To.
Amma wanda aka fara shirin ban kunna talabijin ne ba sai da aka kusan karewa sai na doki namba. Ina yi ma malam fatan alheri.
To mun gode ƙwarai, Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Kana da iyali?
Ina gaida malam sosai.
Kana da iyali?
Eh?
Kana da iyali?
A'a, ni bana da iyali.
To Allah ya kawo ta gari.
Amin ya Allah.
Kafin nan da azumi a yi ma addu'a Allah ya kawo ta gari ko sai bayan azumi?
Amin.
To Allah ya sa albarka. To wannan shi ana magana kan gida ba ma shi da gidan. To muna masa fata Allah ya ba shi na ƙwarai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu, kina lafiya?
A'a.
To. Mahmud Hussein shi ma ya addu'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, na lafiya?
Lafiya lau malam, an yi lafiya.
Alhamdulillah. Kin ji ana magana akan abubuwan da ya kamata a kiyaye a cikin gida don a samu albarka, a kori shaiɗanu, a samu nutsuwa, a sa tauhidi, a kori shirka, a sa sunna, a kori bid'a, a sa halaye masu kyau da tarbiyya, a dinga kula da yara wajen buɗe talabishin a ga me suke kallo, ina suke kwana, ya suke cin abinci, raba musu shimfiɗa.
Malam ina Malam, ina da tambaya.
To me tambayar taki?
Wallahi malam, ina zaune ne a gidana ni kadai, ina da yarana.
Eh.
To mijina kullum idan na ɗauko haka, idan suna yin rashin ji, idan na ce ku zo mu zauna mu yi karatu haka, idan islamiyya ina kuka tsaya ko haka nan suna zaune, in ce to a zo a yi tilawa, baya so.
Baya son su yi tilawa?
Tun da na aure eh, wallahi baya so.
To me yake so a yi?
Tun da na aure shi, idan na ko alƙur'ani na kunna a waya, sai kawai ya zo ya kawo shi kuma wayar shi, sai ya sa kaɗe kaɗen shi.
To subhanallah.
To na rasa yadda zan yi in fahimtar da shi wallahi irin wannan matsala.
To ayin sai a ware lokacin da shi zai kaɗa kaɗansa da lokacin da ku yi karatun ku, ku karatun ku shi ya kaɗa kaɗansa.
Eh,
Maimakon ku hana shi kaɗa kaɗansa tunda ya saba, shi ma ko ba zai hana ku karatun ku ba tunda kun saba. Sai ki ce mai
Eh, wani lokacin ma sai na kunna karatu, ina wani lokacin ina so sai na kunna karatu na, eh, sai kuma shi ya kawo kaɗe kaɗe kusa da karatun.
to ke kuma kin buɗe karatun kina ji, ki dinga buɗe gwargwadon yadda za ki ji. A'a, ki daina, ɗakin ku ɗaya ne ko kuwa ɗakinsa daban?
Eh, a ɗakin mu ɗaya.
Ai shine matsalar. To sai a sa lokaci, sai ki tambaye shi, mai gida, wane lokaci kake so a ware maka dan ka ji kaɗe kaɗan ka, mu ma wane lokaci za mu ware don mu karatun mu, don kan mu dinga samun cin karo.
Wallahi na yi mashi magana irin wannan, baya ɗauka abu da mahimmanci. Kullum baya tashi ma jin kaɗe kaɗe sai na in muna zaune da shi lafiya lau baya kunnawa, da ya ji na kunna karatun Ƙur'ani haka, to kawai sai kuma shi kuma sai kawo na sai ya aji.
Wato da ke ma kina sa Ƙur'ani ne don ki huce haushi, shi ma sai ya sa kaɗansa don ya huce haushi kenan.
Eh.
To ai kin ji matsala ne wannan ai. Ke ma in kika ji tunda baya son ya ji, ke ma ki buɗe ma Ƙur'ani, shi ma tunda ba kya son waƙa sai ya buɗe miki kenan.
Wallahi ni ko wani lokaci ko baya nan ma ina sawa.
To ki dinga sawa in baya nan ɗin.
Zama idan na ji ina zaune kaɗai sai in kunna Ƙur'ani ina bi haka, eh.
Kina ji? Kina ji shawarar da zan baki, ki dinga kunna lokacin da baya nan ɗin sai ki dinga ji.
Eh. To shi kenan.
To Allah ya daidaita. To hali ya zo bambanta kenan. Da mai son kiɗa da mai son karatun Ƙur'ani. Kuma kowa in ya ginu akan ɗaya, in ka saba da jin Ƙur'ani waƙa ba za ta dinga yi maka daɗi ba. In ka saba da waƙa ba za ka dinga jin daɗin Ƙur'ani ba. Kowanne wanda ya fara shiga zuciyarka to shi yake tasiri. To shi yasa wani zaka ga baya iya jin Ƙur'ani minti 5 amma zai iya jin waƙa minti 10. Wani kuma zai iya jin Ƙur'ani minti 10 zai ji waƙa minti 5 ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau.
To kana ji ana magana kan gida na gari.
Yawwa, Afirka TV.
Eh, Afirka TV, me zaka ce?
Eh, ina da ɗan wannan ɗan ba da shawara.
To me shawararka?
To, shawara ta ita ce, wato ina mai ba da shawara wajen wannan tambayar da malama ta ta ƙarshen nan.
Eh.
Magana karatu lokacin da mijinta shi kuma na son kiɗa.
Eh.
Muna ba ta shawara cewa ta rinka amfani da lokacin da ya fita ya tafi aiki.
Haka aka ce, ai da ka ji ƙarshe.
Eh, na ji ta ce to idan to da yi wannan, idan ta wannan, sannan na biyu kenan,
Eh.
Gaba abin zai huda yaran shi wannan karatun da ya tafi da insha Allah.
Kafin ya dawo ba karatun ya huda su.
Daga ƙarshe idan suka zo suna yi, insha Allah da ƙarshe tunda alkhairi ne zai tasiri akan sa bi izinin Allah ta'ala.
Insha Allah, insha Allah.
Ina sai ya canza insha Allah ta'ala.
To insha Allah, ai ta ji kama.
Sai shawara ta biyu.
Na'am.
A can dan cikin bayani malam ya yi tsokaci kan batun kamar idan mutum yana da tunani ya karɓi ƙoƙari na ƙara aure, yi ƙoƙari ya raba musu gida.
Eh.
To mu nan muna daga cikin masu yin wannan tunanin, muna so malam da Allah inda akwai wata ƙofa yadda za a duba yanayi na irin environment ɗin da muke zaune a dan ba da wani, tunda mu mun taso ne muna haɗewa ne guri ɗaya a zamantakewar mu. Inda har wata ƴar ƙofa, tunda yawanci matan mu suna da ba su da fahimta sosai, su sai su fahimta cewa malam dan wata mun taɓa maka da take cewa malam ya ce ba wanda yake ƙara aure har sai ya gina kowace gidanta daban.
Sai su ce a raba.
Kaga ta yi da
To kai daga bakin malam ɗin ka ji ko daga bakin malam ɗin ka ji ko daga bakinta?
sai wancan shine su suka ji suke faɗa haka, nace shi ba haka ya faɗa ba.
To ai yanzu ka ji na yi bayani, na ce abin kala huɗu ne. Ka san shi ilimi ko ba za a ɓoye shi dan wani yana bin son zuciyarsa ba.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, dole a bayyana shi cewa asali kana da dama guda huɗu.
Eh, gaskiya ne.
Cewa kamar yanzu namun da muke haɗawa, an haɗa su suna zaunan kawai sai wata ta zo ta ce ita sai an raba. To nan ikonka ne, in kana da iko ka raba, in ba ka ba a zauna haka, in ta ƙi shikenan, kaga kai baka da ikon raba.
Eh, to gaskiya ne.
Wani kuma ya riga ya raba, haɗawa yanzu ita ce rigima.
Jazakallahu. Shine kuma yake da iko.
Wani kuma za ka ji suna zaune sai su ce a raba su, wasu kuma suna mace sai su ce a haɗa su.
Eh, gaskiya ne.
Wani kuma al'adar su haɗawa ake, wasu al'adar su rabawa ake yi.
Jazakallahu. Haka yake.
To dole a yi bayani asalin musulunci me ya ce.
Eh, matsayin addini a kai ba.
Yauwa, sannan sai kuma a duba al'adar tamu, ba za a ce tunda al'ada ta tafi akan ana yi kuma a shiru da magana da malamai suka yi akai ba.
Eh, to na dawo gaskiya, tunda ita faɗa ba ta zama ita ce ta farkon dubawa, sai an fara duba matsayin addini tukunna.
Yauwa, to muna yi tunda muna yi ai su mata, yauwa, muna yi yanzu ai kaga iyayenmu na da ba su da wannan matsala, amma yanzu yan boko muke aura waɗanda su kuma sun riga Allah Allah suke dama a nemo aya ko hadisi da za a ce a raba.
Sannan in ya daga baya idan ta samu hurumi. To jazakallahu khairan.
Yauwa, to shine. To wannan shi haka ake ta fama, wato in aka bayyana wani abu da yawa mata daɗi sai maza su ji ba daɗi, in an bayyana wani abu da yawa maza daɗi sai mata su ji ba daɗi. To kuma abin ba dan wani ya ji daɗi ake ba, kawai dan a karantar da mutane su san haƙoƙinsu, su san abin da shari'a ta ce. Ko da mace za ta saki haƙƙinta dai ta san asali haƙƙinta ne, kuma kai ma ka san haƙƙinta ne, ƙyalewa ta yi ko kuma rashi ne ko kuma haƙuri ta yi ko kuma bari ta yi ko afuwa ta yi ko yafewa ta yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Sanuna lafiya?
Lafiya la alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin, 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 amin.
Yawwa, to malam, da Allah muna so a taya mu da addu'a, muna bara addu'a.
To akan me?
Allah ya ba mu mazaje nan gari ya ƙarasa ya ba mu rufin asiri mai albarka.
To Allah ya ba ku mazaje na gari, ya ba ku rufin asiri mai albarka.
To amin ya rabbi malam, a taya mu da addu'a ne.
To ana yi, a yanzu ma an fara, biki ji ba?
Eh.
Yau wato za a ci gaba da yi kuma insha Allah.
Eh, to shi kenan malam, ina godiya Allah
Allah ya sa kuma na gari ne, kan mu ce Allah ka muku maza na gari ku ta wahalar da su.
ya. Eh.
Kuma na garin ne ko?
Na'am?
Kuma na garin ne ai.
Eh, insha Allah kuwa.
To Allah ya kawo muku na gari to.
Amin ya rabbi.
To masha Allah. Salamu alaikum. Sanuna lafiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki.
Ina wuni malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Wa alaikum salam.
Yawa, to me kika ce?
Ya gida malam, ina da tambaya ne, na ce tsakanina da mijina ne malam.
Eh.
Ina zaune da shi haka dai, amma dai wasu abubuwa ban wannan ɗin shi, ban bayyana mishi, na ce malam akwai laifi a ciki sai kuma sai
Ba Kamar me wanda ba kya bayyana masa, wanda ya shafe shi ne ko wanda ya shafe ki ne?
A'a, wanda ya shafe ni ne.
Wanda kuma in ya ji daga baya ransa zai ɓaci ne ko wanda in ya ji ransa ba zai ɓaci ba ne?
Eh, wata ran dai haka zai ji ranshi ya ɓaci, amma me yasa ban gaya mishi ba haka shine.
Dama abin da ake gudu, wata ran zaki iya ɗauko wani abin ya zama rigima.
Shi kuma wani namijin idan bai san faruwa abu ba, in an ɗauko matsala ko ba zai shiga ba.
Shi kenan malam.
Eh, duk ki dinga neman shawararsa kan abubuwa da yawa da kika san in ya taso ransa zai ɓaci.
Yawwa, to shi kenan malam, na gode.
To yayi kyau. To wannan ta nemi shawara ne game da mijinta, me da me ya kamata ta gaya masa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina? Wa alaikum salam. Muna jinki. To an dai ji shawarar da ita waccan aka bata cewa duk abin da za ta dinga gaya mijinta. Da yanzu wani irin zama aure ake so a yi, kowa ya dinga cin gashin kansa kawai. Mace ta fita sanda take so ba tare da izinin miji ba, miji ya tafiya sanda yake so ba tare da ya gaya wa mata ba. Wannan ko ba zai haifar da alheri ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Alo?
Salamu alaikum.
Nan za ka ji fa, ba talabijin ɗin za ka dinga kallo ba, ta waya za mu dinga magana da kai.
To akaramu kallah. Salamu alaikum.
Alaikum salam, kana lafiya?
Lafiya kalau akaramu kallah.
Alhamdulillah. To me za ka ce?
Malam, ina fatan alkhairi ne, Allah ya ƙara lafiya.
To mun gode, daga ina kake?
Ina daga Daurawa kusa da kai. A Daura ba taka ba, ta Maiduguri Road.
A duka ita ma tawa ce a karama kalla.
Eh, duk taka ce malam, ba inda karatun ka bai je ba sama da shekara 20.
Yawwa.
Zan tare da kai.
Yawwa, to kaga ko ina karatu na ya je a karama kalla. Kuma mutanen Daurawa ta wajen gari sun ma fi shan wahala, kowa sai ya zo ya ce musu wai nan ne unguwar Malam Daura.
Gaskiya ne.
Saboda wannan Daura ta cikin Maiduguri an fi sanin tafiye da ta cikin gari.
Wannan gaskiya ne a karamu kallah.
Yawwa, to shine.
Allah ya ƙara
Kuma kaga can mai unguwa ne, nan kuma dakaci ne.
Wannan gaskiya ne a wannan gaskiya ne.
Yawwa, To shine.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta amin, na gode. To mutane da ba san cewa Daurawa unguwa bace a Kano, kuma unguwannin ma guda biyu, ɗaya tana cikin gari kusa da Koki wajen gidan Alasawa, ɗaya kuma tana nan kan Maiduguri Road. Kuma dukansu unguwanni ne da suka sun hau kowanne ta haura shekara 100 a Kano. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, kana lafiya?
Alhamdulillah, Allah ga su mana.
Ya jama'a, ya iyali?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Yawa.
Sannu.
Wa alaikum assalam.
Yawa, kana ji, muna tattauna ne dai akan yadda za mu gyara gidajenmu, mu nisanta abubuwan da za su ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu da iyalanmu, mu shigo da abubuwan da yake da amfani. Yanzu Allah ya ba 'yan adam ba dabara, ana tan gidaje masu kyau, amma ka ga ba a raya gida da ilimi da imani da tauhidi da sallah da tarbiyya.
Eh, na gane.
Yau wato shine muke tattauna akai.
To da malam nake magana?
Eh, ina a karama kalla, tun ɗazu da muke magana, da wa kake da magana?
Ya Allah ga su malam, tambayan da nake da shi da Allah, wani abu ne ya faru.
To.
Abokina ne ya saki matan shi, shekara ƴaƴan wajen guda takwas, sun shekara 30 da wani abu.
Ina jin ka, eh, ina jin ka.
Yawwa. To ta sun shekara wajen 30 da wani abu, da ya sake ta, ita kuma ta ce ba ta je ko ina ba, gidan za ta zauna. Za ta zama ƴaƴanta, me hakkinta akan shi?
Eh, to dama ka ga yanzu tun da ya sake ta kuma ga 'ya'ya. Ai kaga dole ko dai ya bata wannan gidan ta zauna, ko ya nema mata wani gidan da za ta zauna.
To Allah ga su malam.
Yau tunda kaga ai ina zai kai ta to da 'ya'yan?
Ni ma ne mishi maganan cewa ya kamata ya nemi
Yanzu kaga kwanan nan wani abin da ya a nan unguwanmu yayi, da suka rabu da matar, sai ya zo ya sai gida. Yace kin ga na baki a can gida na fitina za ku ke da iyalina. Sai ya zo ya sai gida, ya gyara gidan, ya ce ta ɗauko da ita da iyalanta ta zo ta zauna.
To malam.
To kaga ai akalla ya mutunta ta, kuma bai kora ta gida da za a ce sun shekara 30 ba fansho ba garatuti.
Gaskiya ne.
Kaga duk wanda ya maka hidima shekara 30, ko za a rabu, ko ma'aikaci ne ya shekara 30 yana aiki, ai gwamnati tana sallamarsa.
Gaskiya ne wallahi.
Balle aikin mace ba Alhamis ba Juma'a ba Asabar ba Lahadi.
Gaskiya.
Ne kaga in ana wa mata haka, kaga za akalla dai an san kun yi rabuwa ta mutunci.
Gaskiya ne.
Amma mutum ya kore ta ce ta tafi gidan babansu, to ina gidan baban nasa yake?
Allah ga su malam.
Shi ma ba za mu so a yi wa 'ya'yanmu haka, a koro mana 'ya'yan bayan sun tsufa, An gama cin moriyarsu, sun gama haihuwa, sun tsufa, sai lokacin da ba su da amfani sai a turo maka a ce ta tafi wajen babanta. To me babanta zai da ita?
Gaskiya ne, alƙawar.
Eh, duk waɗannan abubuwan ya kamata mu dinga duba su.
Insha Allah, insha Allah za a yi mishi magana.
To ba komai, eh, a yi masa, a bai shawara.
Mun gode, Allah saka da
To amin, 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 amin. To jama'a, sai a yi haƙuri haka, lokacin da muka ɗiba shirin ya cika, ba don tambayoyi sun ƙare ba, sai dan lokaci ya cika. A ƙarshe muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya amfani da mu da abin da muka ji, ya kuma gyara gidajenmu. Inda muke kuskure Allah ya sa mu gyara, inda muke daidai kuma Allah ya sa mu ƙara. Allah kuma ya sa albarka a gidajenmu, ya sa albarka a ƙasanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da muke ta fama da su, Allah ta'ala ya yi mana su. Tashin hankali da muke ta gani iri-iri a ko'ina, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Allah kuma ya kawo wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Shugabanni da suke kai, Allah sa su gama lafiya, wanda suke kuma za su zo, Allah sa su zo mana da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.